Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma a yanzu kuna da damar kiran waya insha Allah. Akwai number waya da take wucewa a ƙasan talabijin ɗinku. Za a iya kiran mu don neman ƙarin bayani ko kuma yin ƙarin bayani ko kuma tambaya da abubuwa makamanta irin waɗannan. Muna sauraron ku insha Allah. To gafata malam, baya ga tambayoyin da aka amsa mana, za mu so jin to shi wannan bahasi ɗin, tun da dama ana ta yin dai muƙaddima ne akan kafin a shiga cikin gundarin bahasi ɗin. To wane salo za ku bi wajen yin gamsar da masu kallo a kan shi wannan karatu da aka ɗauko ko kuma wannan bincike da kuka yi?
To wannan tambaya ce ta asasi da kuma lalle akwai buƙatar masu kallon mu su yi la'akari da ita.
Na'am. Haka.
Kuma su kiyaye ni in sun ga na saba ma abin da zan faɗi za su iya tuna min.
Sai a koma.
Su ce abu kaza da ka faɗi lalle nan baka ɗabbaka ba.
Haka ne.
Cewa a wannan bahasi ɗin, kamar yadda muka yi a bahasin da ya gabata na Sheikh Ibn Taymiyya da falalolin Imam Ali alaihi salam, wannan bahasin wannan hanyar da muka bi ita muke so mu bi a yanzu.
Haka.
Wato hanya ce da wasu daga cikin malamanmu, Allah ya ja kwanakinsu, ya zama akan asasinta suke tafiya.
Haka.
Kuma wannan ba wai saboda malaman kawai suna tafiya akan ta ba ne, lala, saboda ita ce mafi kyawun hanya ta yin bahasi, wannan a fahimtar mu.
Haka.
Yawa cewa maganar da mutum zai iya kafa hujja da ita, wannan masu kallon mu su riƙe wannan, musamman wani lokaci sukan yi ma mutum abin da muke kira mughalata, ban san me zan kira shi da Hausa ba.
Da Hausa.
Yawa kaga kamar wani abu kai baka faɗi ba, amma sai a yi sauri a ce ma wannan yana nuna aha.
Eh. To afwan. Na'am.
To malam, bismillah.
To muna tare da Malam Sharif Sunusi daga Kano. Assalamu alaikum Malam Sharif.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Yusuf Jode, barka da dare.
To barka da warhaka.
To barka ka dai malam, barka ka dai malam.
Yana jin ka.
Barka, ina gajiyan ku?
To alhamdulillah malam, alhamdulillah malam.
Yawwa, kuna magana Sharif Sunusi Kano.
To masha Allah Malam Sharif.
Batijjani kuma mai bin mazhabin gidan Ahlul Bait.
Eh.
To alhamdulillah. Mun gode sosai.
Yawwa, wannan bayani da kuke mana, ya ana mana bayani na wayarwa.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah.
Bayani kuma mai daɗi wanda mu kanmu wannan duk abin da za a yi daman a zuwa dinga duba littattafai mu me magabatan suka ce.
Eh. Haka ne.
Kaga ba ƙarya aka yi mutum ba ko ba gaskiya ba ne ba? Dalla dalla ni kaina wallahi tallahi shawarar da nake so da Allah ƴan uwana mabiya mazhaba Ahlul Baiti nake so a ƙara ba wa ƴan uwa.
Gaskiya ne wannan. Eh. Na.
Bai kamata wannan littafi, mummunan wannan littafi, a dinga kiransa minhajul sunna ba, minhajul bid'a ya kamata a dinga ce.
To.
Saboda
To masu kallo suna jin ka insha Allah.
an cutar al'ummar musulmi a cikin wannan littafin.
Haka. To
Ba wai dan mutum wai ko da yana da aqida wai ta bin da sallallahu alaihi wa sallam.
eh. Haka ne.
Yawwa, ana ji na?
Eh malam, muna ji kuma mun gode ƙwarai, Allah
Eh, muna jin ku, masu kallo ma suna jin ka insha Allah.
Yawwa, saboda maganganu marasa daɗi a cikin wannan littafi na Mida'il Bid'a, marasa daɗi akan sayyidu shahada al-Imam Hussein alaihi salatu salam.
saka da kairi.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce musulmi ma sun ɗau wannan littafin wannan suna amfani da shi ba.
Haka ne.
Karairaki ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ga wani mal'unin mutum abin da ya faɗa.
Gaskiya abin bai yi ba.
Wallahi tallahi ba wai dan ko a ce wai muna goyon bayan yan uwanmu yan shi'a ba.
Eh.
Wannan magana ce ta gaskiya. Ya kamata al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wa sallam ya kamata a ce yi dandazo irin wannan littattafan saboda ne yan baya.
Haka.
Mu zo ba mu duba duniyar musulmi yadda ta shiga. Ya kamata mu zo mu kalla mana. Kullum mu fa aka bari a koma baya.
Haka ne.
A gani? An ban mu a baya akan wannan abun nan. Kullum sai tashe tashen bama bamai, wani kafiri ne, wani musulmi ne, wani kafiri. Kuma mutanen salafa wannan kullum su ne masu kafirta mutane.
Gaskiya ne. Da kashe mutane.
Ko da yaushe sun sai su ce wani kafiri, ga zubar da jini a ƙasar mu Najeriya ya yi yawa. Yanzu wannan abin da aka zo aka yi a ƙasar Najeriya, wannan daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Saboda haka a cikin wannan kira da ake mana yana ƙara wayar da mu.
Eh.
A yanzu haka ina tare da mai ɗaki na da ƴaƴana, Da mahaifiyata Sharifiya muna tare muna kallon wannan program din da kuke yi.
To alhamdulillah. Muna godiya sosai Malam Sharif Awwal. Malam Sharif Sunusi.
Ina tare da ku a kowane lokaci.
To muna tare da ku.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Mun gode Malam Sharif Sunusi daga Najeriya.
Ko da wani lokaci muna tare da ku, muna jin daɗin ƙara wayar
Haka ne. To mun gode Malam Sunusi, Malam Sharif Sunusi da wannan ƙarfafawa da shawarwari da aka ba wa al'umma musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah saka da alkhairi.
Kuma muna fata mutane za su yi amfani da wannan shawara ta ɗan uwanmu Sharifi Sharif Sunusi daga Kano. To,
Yawa, to malam, manhajin da za mu bi a nan shine manhajin da ya cika sharaɗi guda uku.
Haka.
Na farko, ya zama idan riwaya ce, riwaya ce da za a iya dogaro da ita a duniyar karatu.
Haka.
Saboda haka idan muka kawo riwayar da ba za a iya dogaro da ita ba, wannan za a iya neman mu kawo dalili, bari ma insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Duk wata ruwaya da muka kawo za mu faɗi malamin da ya tabbatar da za a iya menene dogaro da ita.
Amfani da ita.
Na biyu, ya zama zantukan da za mu kawo, abin da muka yi da'awa muka ce akwai, suna bayyana shi a ƙarara. Ko kuma in aka yi dogon tunani a kai, lazimin magana duk wanda ya tsaya ya natsu ya yi insafi zai ce lalle in aka kalli wannan magana laziminta yana hukunta menene kaza.
Haka ne. To ya afwan, muna da kira. Malam Ibrahim Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da yamma Malam Ibrahim. Bismillah, ko me ake tafe da shi?
Lafiya kalau, an lafiya.
Alhamdulillah, ko za a dan daga murya Malam Muhammad? A dan daga murya, ba ma jin ku sosai.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am?
Hello?
Ko za a dan daga murya, ba ma jin ku sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam Malam Ibrahim. Bismillah. Ikon Allah ta katse. Na'am.
To malam, nake cewa ya zama sharaɗi na biyu.
Eh, baya ga sharaɗi na farko cewa ruwaya haka ne.
Na farko ingantacciya wadda za a iya dogaro da ita. Na biyu, ya zama saƙon da take ɗauke da shi a bayyane yake.
To afwan, da yake lokacin na masu kallo ne.
E, ba matsala insha Allah malam, muna so ai ya zama sun yi musharaka a shiri ɗin malam sosai.
Na'am, Alhaji Yakubu Zangon Aya. Assalamu alaikum Alhaji Yakubu.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da yamma Alhaji Yakubu. Bismillah.
Muna lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah malam, alhamdulillah malam.
To alhamdulillah, ya kuke?
To muna nan dai muna tare da ku, muna godiya ga malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To alhamdulillah, muna godiya mu ma da kasancewar ku tare da mu. Masha Allah.
Allah ya sa.
To amin amin Alhaji.
To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Mun gode sosai da wannan ƙarfafa.
Yawa, sharaɗi na uku, kaga na ɗaya riwayar ingantacciya, na biyu saƙonta ya zama a bayyane, wato ba buƙatar yin dama da hagu da wallahi tallahi gurin tabbatar da menene abin da ake so a faɗi.
Eh, haka. Ita ruwa ba ma buƙatar dai rantsuwa ta kai.
Yawa, na huɗu, wannan shine muhimmi, ya zama cewa menene wannan ruwaya ɗin dukan al'umman musulmi a littafansu sun yarda da ita.
Eh,
Ba ya zama cewa wata ruwaya ce da kila malaman shi'a kawai suka kawo ba.
haka ne.
Idan malaman shi'a suka kawo, mu ba mu ce ba ruwaya ba ce, amma hujja ce akan ɗan shi'a.
To afwan, muna da kira. Malam Muhammad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam maraba da zuwa kuma da fatan alheri, kuma Allah ya kara masa lafiya.
To Allahumma amin, mun gode malam, Allah saka da alkhairi malam, Allah saka da alkhairi.
To amin Malam Muhammad, mun gode sosai. Na.
Wallahi duk da shike ni dai ba tafarkin ali shi'a nake ba, amma ina jin daɗin wannan shirin nan da kuke yi.
Eh, to alhamdulillah, mun gode bisa kasancewarka tare
To alhamdulillah malam.
To kuma bayan haka da Allah, yau shekara 40 a Najeriya kuna nan ana gudanar da harkokin nan, kuma da tun farko haka ne kuke fahimtar da mutane a gidan talabijin, da mutane sun fahimci al'amura yadda shi ya take.
da mu.
Amma babu ba alaman ko a samu irin wannan. Yanzu shekara 40 ɗin nan da shi ta kafu a Najeriya, ana samun fahimta irin yadda kuke fahimtar da mutane yanzu, Da an wuce nan.
Haka.
To amma alhamdulillah duka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga shi Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala a hankali gaskiya dai ita ko da an ibi yashin duniyar nan ne aka binne ta, in Allah yadda a hankali a hankali za ta farfado, za a ganta ta fito.
Haka. Haka ne.
To saboda haka shi su mutanen nan da suka ai mu mun gansu, muna ganin su, kuma muna tun 1979 ina ƙarami na ina fahimtar yanayin salafawa yadda yake.
Eh.
Kuma ni alhamdulillah gashi yanzu ana ƙara fahimtar da mu musamman yanayin halin su yadda yake.
Haka ne.
Daman duk lokacin da kake da gaskiya kana so ka bayyana gaskiya, wadda ya san eh lalle shi yake take ka bai zai barka ka fito ka faɗi gaskiyan ba. Kullum ya rinka fahimta, ya rinka wa'insu maganganu ne akai akai.
Gaskiya ne.
To gashi nan yanzu mun gode wa Allah subhanahu wataala ga masu sabbin jini waɗanda suka yi karatu, ga su nan kuma suna bayyana abubuwan. Idan mutum ya yi musu gashi ga hadisai ga komai ya zo ya gani kuma ya faɗi inda ba hakan ba. Alhamdulillah. Don Allah da annabi ku ƙara himma da hazaƙa domin mu fahimta da sauran al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su fahimta.
To masha. Amin.
Insha Allah za a yi mamaki nan tun da buɗe wannan abu da buɗe wannan tashan zuwa yanzu, insha Allah mutanen da suka fahimta bila adadi.
Haka. Haka. Haka ne.
Kuma mu muna baƙin ciki da yanayin yadda gwamnatin ƙasar mu take so ta mai da mutanen na ta mai da ku ai ba gaskiya kuke faɗa ba, alhalin gaskiya ne gashi zahiri, tunda mutum gashi nan abin da aka faɗa ga Qur'ani ga hadisi.
To haka. Haka ne.
Don haka duk wanda kuma ya taɓa mai gaskiya to Allah yana tare da shi.
Eh.
To saboda haka kuma muna gode, mun gode wa Allah, mun gode muku yadda kuke fahimtar da mu yanayin yadda abin da ya faru ga gaskiyarta ta fito, kuma Allah ya ƙara muku ilimi da fahimta da gaya mana kuma da nuna mana yadda gaskiya take kuma mu bi ta.
Haka ne. Haka ne. To mun gode. Mun gode Malam Muhammad, da yake akwai mutane bisa layi. Amin. To mun gode Malam Muhammad daga Abuja, Najeriya.
Allah ya fahimtar da kuma.
Na'am. Malam Ahmad Muhammad daga Kaduna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Muhammad Ahmad Kaduna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ba sauti kuma. Lallai Malam Muhammad Ahmad daga Kaduna, Najeriya ba ma jin sa haka. Na'am.
To malam, muna magana sharaɗi na uku, riwaya ɗin ya zama malaman musulunci duka sun naƙalce ta.
Eh. Ma'ana in a kulasanci dukkan mazhabobi.
Wato saƙon da take yawa, saƙon da take ɗauke da shi duka malamai menene? Malaman musulunci.
To afwan malam. Na'am.
To malam, ai ba matsala.
To Hajiya Hajara daga Burkina Faso. Assalamu alaikum. To ta yanke.
Allah ka.
Na'am.
Yawa, ya zama cewa malamai musulunci shi'a da sunna duka sun faɗi.
Haka.
Wato yanzu inda na kawo riwaya ya zama iya malaman shi'a suka kawo ta a littattafansu.
Eh.
Wannan kaga bayan da za a in ce mutumin da yake bin makaranta Ahlus sunna dole sai ya yarda da riwayar da take cikin Kafi.
Haka ne.
Saboda menene? Kafi ba littafin shi ba ne. Allahumma illa sai in yayi bincike ya samu natsuwa cewa lalle manzon Allah ya faɗi.
Haka ne.
Wannan na farko. Na biyu, idan riwaya kawai a cikin Bukhari ta zo, bayan da za a yi ka dankara ma dan shi'a ita ka ce dole sai ya yarda da abin da yake cikin Bukhari.
Eh.
Wannan kuma yana cikin rashin adalcin da suke ma shi'a. Sai ka ga mutum ya nakalto ruwa, yanzu in zai ma shi'a hukunci a ina zai ɗauko riwaya?
Haka ne.
A littattafan shi. Ya kamata shi'a suna da nasu littattafai.
Haka ne.
Saboda haka mu muna so mu samu wata hanya ce da za ta haɗa al'ummar musulmi, ya zama abin da muka faɗi dukkan musulmi sun yarda da shi.
Gaskiya ne.
Wannan zai zama hujja. Me yasa?
Haka ne.
Saboda shi'a sun faɗi, sunna sun faɗi. Amma idan shi'a kawai suka faɗi, wannan hujja a kansu.
Gaskiya ne.
Idan sunna kawai suka faɗi, hujja a kansu. Wannan na farko kenan. Na biyu, a ƙa'ida ta karatu da bincike akwai abin da suke kira da nazariya ɗin ihtimal. Wato lokacin da mutum ɗaya ya zo ya ce ma manzon Allah ya faɗi, la aƙalla ciki kashi 90 cikin 100 za ka iya cewa zai yi manzon Allah ya faɗi. Na biyu ya zo ya ce ma manzon Allah fa ya faɗi, yanzu za ka ƙara menene?
To afwan malam.
Samun yaƙini.
Samun yaƙini. To muna tare da Abubakar daga Nijar.
To
Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma Malam Abubakar. Bismillah.
Da muna laya.
alhamdulillah malam.
Alhamdulillah, lafiya lau. Bismillah.
Madalla.
Na'am.
Muna kallon shirye-shiryen ku da kuka yi bisa ga wannan tasha ta
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, muna jin kamar.
Muna laya.
Alhamdulillah, bismillah.
Alhamdulillah malam.
Na'am.
Muna bai da shirye-shiryen ku wanda kuka yi na tambayoyin nan da sauransu.
Na'am.
Lalle muna jin daɗi gwargwado, kuma kuna waye maka mutane musulmi abubuwan da shige musu kai, kuna waye musu da kai.
Eh. Haka.
Alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah, muna godiya bisa kasancewar ku tare da mu, Malam Abubakar daga Nijar. Da Allah afwan, kafin abin da masu kallon mu, muna roƙon da Allah lambar da ake WhatsApp da ita ba ta kira ba ce, ta rubutu ce, ba zai yi wa amsa ma mai kira da ita ba. Lambar da ake kira tana nan a kan akwatin talabijin ɗinku, an ajiye ta ko in ce an sata ta wannan za a iya kira. To Hajiya Hajara, barka da dawowa. Barka, assalamu alaikum. Hajiya Hajara daga Burkina Faso.
A ina wunke?
Ina gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Bismillah, ko me ake tafe da shi?
Lafiya lau.
Na'am, bismillah.
Ina son lamba nan, ina son yi tambaya ne.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jinki.
Alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Muna jinki, wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Ya aiki dai?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah taimaka.
Amin, amin.
Allahumma amin.
Ina da mai kamar wani fargaba na kan mini hakan ka. Kamar fargaba ne ya kan mini.
Na'am, sai dai muryarki ta yi ƙasa.
Awo, sai ni so sun ga al'ada ba kuma ta ba ta ganin wata ba.
To na'am.
Hello malam.
Na'am, bismillah.
Awo, na ce kamar na yi wani fargaba na.
Eh.
Sai ni ga jini ya zo mini kuma ba lokacin al'ada ta ba, na yi al'ada na ƙare.
Eh.
To ina iya kama sallah da shi ko yaya?
To mun gode Hajiya Hajara da wannan tambaya.
Ina ke tambaya.
Na'am. To mun gode, sai dai da yake shi wannan shiri din ba abin da ya shafi hukunce-hukunce ba ne ko kuma abin da ya shafi fiƙihu, za mu miƙa ta ga wanda abin ya shafa. Don haka sai a biyo mu bashi zuwa ranar Alhamis, in Allah da za ki samu amsar ki ranar Alhamis. Muna fata kin gamsu da a amsar da muka bayar ko kuma bayanin da aka yi yanzu cewa ranar Alhamis za ki samu amsar ki insha Allah. Sai da ranar Alhamis shine abin da ya shafi a hukunce-hukunce ko kuma a karatun fiƙihu. Na haka ki biyo mu bashi zuwa ranar Alhamis insha Allah. To ga Fatima, na'am.
Yawa nake cewa lokacin da mutum na biyu ya zo ya ce manzon Allah ya faɗi, za ka ƙara samun natsuwa cewa eh fa tun da yanzu aka samu mutum biyu sun faɗi, lalle manzon Allah zai iya yiwa menene ya faɗi.
Eh. To abun ya faɗa.
Na uku in ya zo ya sake faɗi, na huɗu, na biyar, zai zama in adadin mutanen ya ƙara yawa, za ka iya bugun ƙirji ka ce tabbas wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Eh. Haka ne.
Haka wannan bahasin da muke yi, lokacin da muka ce sunna sun nakalto, shi'a sun nakalto, sunna sun inganta, sunna sun inganta, mutum zai iya cewa lalle wannan menene manzon Allah ya faɗi, musamman ma kuna da ruwaya cewa manzon Allah ya ce al'umma ta bata ittifaki akan menene, akan bata.
Eh. Abin da ke kuskure, na'am.
Saboda haka idan mutum yana so ya yi mana naƙadi, wannan ina faɗin shi ne saboda wani lokaci in ka yi magana sai su kawo riwaya. Kamar a waɗancan kwanaki biyu ɗin da muka yi, wani ya kawo hadisin cewa manzon Allah ya ce zai yi azumi, wanda wani kila wani zai iya ganin cewa kila ranar Ashura.
Haka ne. Ma'ana lokacin ranar Ashura dai a taƙaice, na'am.
Yau wani zai iya cewa kila mun ƙaryata ruwaya. Lala, ba mu ƙaryata ruwaya ba, matsala ce guda biyu 'yan uwa masu kallon mu. Cewa yanzu kai ka ce manzon Allah ya ce daban, ya tabbata kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi menene daban.
Daban, haka.
Kamar yanzu ƙur'aniyun wani lokaci ba a yi musu adalci.
Haka.
Su abin da suke cewa ba suna cewa ba su yadda da maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, cewa suke wannan maganar da kuke cewa ta Annabi ce, mu ba mu yarda da ita ba. Wannan wasu matsala ce guda biyu ba ɗaya ba. Saboda haka lokacin da ka kawo ruwaya a littafin sunna, ba wani dalilin da zaka ce dole sai dan shi'a ya yarda da wannan ruwaya, saboda da ya yarda da littafin kada ba shi'a ba sunna malam.
Saboda haka idan ruwaya a littafin ka ce, ba a ce baka da yanci ka yi aiki da ita ba, lala, har gaban Allah kana da uzuri.
Gaskiya. Mm. Mhm.
In matuƙar baka samu wani dalilin da ya tada wannan ruwaya daga ruwaya ba.
Haka ne.
Amma abin da ya wajaba ka sani shine iya kai kaɗai ne take hujja a kanka.
Mm.
Bayan da za a yi kai ma wani musulmi hukunci da abin da yake cikin littafinka.
To, afuwan, muna tare da Malam Sha'ibu daga Burkina Faso. Assalamu alaikum Malam Sha'ibu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da yamma Malam Sha'ibu. Bismillah, muna jin ku.
Na ya da kuna laya ko mana?
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah, lafiya.
To mala, abin da ka so gare ku ba.
To bismillah.
Mala, kuwa zan ku tsakani da Allah o.
Eh.
Masha Allah, abu na duniya duka ina ji mutane na kiran ku na suka ku, kuma akwai hankuri gare ku dan sana abin ya birge ni gare ku in gaira ku, kuma ku yi wa'azin ku tsakanin da Allah, ku bar jin tsoron ko abin da Allah ya ce ku faɗe shi, ko kar ku yi tsoron kowa ga duniya.
To. To mun gode, Allah ya bamu iko.
Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi malam.
Wala. Na alamar duk abin da Allah ya ce annabi ya ce, ba magana ku da magana annabi Allah da Allah ce. Na ji ana kiran ku ana suka ku wasu ma da zage zage, ku ci gaba da lamari. Gaskiya hala bai wallahi gaskiya kuna faɗin gaskiya tsakani da Allah wallahi.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu.
Dan shi ni kiri ku ba ku gaisuwa kuma.
Mun gode sosai bisa kasancewa ka tare da mu. Mun gode da wannan shawara mai tsada mai girma haka da ƙarfafawa kuma.
To mun gode da ƙarfafawa, Allah ya sa kuma ya ba mu ikon yin wannan aiki ɗin, ya sanya mu a cikin waɗanda manzon Allah yake cewa wansur man nasarahum.
Haka ne. Haka ne.
So wannan
To masu kallon mu dai muna daɗa tunatarwa cewa lambar WhatsApp ba ta kira ba ce, ta turo saƙo ce, kuma insha Allah za a samu amsa ba sai an kira ba. Lambar kira ita ce wannan ta akwatin talabijin ɗinku, duk da cewa lokaci da ya ƙare. Muna ba da haƙuri lallai na wanda yake da wasu tambayoyi ko kuma a ƙarin bayani ko buƙatar ƙarin bayani yana iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp ɗin, musamman kamar Malama Hajara ƙila za ta iya samun a amsarta ta WhatsApp idan ta turo misali ko ta sake turo tambayar da ta WhatsApp yanda za a fahimci ita ce, sai a ba ta amsarta kafin lokacin. Idan kuma ba ta samu haka ba, to zuwa ranar Alhamis sai ta jira mu. Sannan muna ba masu kallo haƙuri cewa lokaci ya yi mana halin nasa, sai dai a zama na gaba za mu iya ɗaga wayoyinku insha Allah. To gafarta malam, ɗan ragowar lokacin da ya mana saura ko za a iya ƙarƙare abin da ake son a faɗa.
yawa, to abin da nake so in ce shine idan ya zama cewa duka al'umman musulmi sun naƙalto, wannan mutum zai iya bugun gaba ya ce ƙada'an manzon Allah ya ce.
Eh. Mm. Haka ne.
Bayan da za a yi a ce shi'a sun naƙalto, sunna sun naƙalto, sannan a ce dukansu sun taru suna menene ba daidai ba.
Mm. Ba daidai ba.
Amma idan ya zama iya littattafan mutum, makarantar mutum suka naƙalto, ba mu ce ba daidai ba ne, amma yana da ‘yanci da walwala ya yi aikin shi. Amma ya sani bai da ‘yanci a duniyar karatu ya ce dole wani sai ya yarda da littafin shi ba.
Mm.
Saboda shi ya ji ya yarda da wannan littafin, shi kuma ɗayan ɓangare bai ji ya yarda da shi ba.
Haka ne.
Wannan kuma ba yana nufin wai yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Haka ne. Alaihi wa alihi wasallam.
Kalla, shi da ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, ba magana ya ce bai yarda da littafin ka ba.
Mm.
Saboda haka ƴan uwa masu kallon mu a fahimci wannan sosai.
Mm.
Zantukan da muke kawo, idan muka kawo riwaya a nan, to ta cika waɗannan sharuɗa guda uku da muka faɗi.
Haka ne. Haka ne.
Idan mutum yana so ya ɗora mu akan wata riwaya ya ce dole sai mun yarda da ita, ba matsala, amma da sharaɗi ta cika waɗannan sharuɗa guda uku.
Mm.
Idan ta cika waɗannan sharuɗa guda uku za mu karɓa.
Haka ne.
Kamar yadda abubuwan da muke faɗi na ruwayoyi, in zai musu naƙadi ya bi irin wannan hanya.
Mm. Mm.
Me yasa?
Haka ne.
Saboda ya zama yanzu an samu wani abu ƙwaya ɗaya da mutum zai iya bugun gaba ya ce al'ummar musulmi sun yi ittifaki.
Haka ne. Malam.
Amma in ya zama iya, to malam ba matsala tunda muna da wani lokaci malam, insha Allah malam.
Eh, lokaci ya ƙare mana haka. Eh, haka ne. To insha Allah muna godiya sosai Malam Yusuf Umar Judi bisa wannan tanadi ko wannan bahasi da aka yi wa masu kallon mu da shi kuma wannan mazhabi ɗin da fito da abin da yake haƙiƙa na gaskiya kamar yadda masu kallo suke ƙoƙarin bayyanawa cewa kuma da ƙoƙari da aka yi da ƙoƙarin ƙarfafawa. Muna godiya sosai bisa wannan
Wannan addu'o'insu ne Ibn Shahid, addu'o'insu ne. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
ƙoƙari da aka yi. To masu kallon mu, ba don muna so ba nan dai za mu tsaya dole sabida lokaci ya mana halin nasa, sai a biyo mu a zama na gaba. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙon mu Malam Yusuf Umar Judi, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a mako mai zuwa irin wannan rana Ta Asabar a irin wannan lokaci da yardar Allah, insha Allah za mu sake kawo muku wannan shiri da insha Allah. Ko za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.